Sojoji sun sanar da juyin mulki a ƙasar Gabon, lamarin da ya sa al'umma da dama, musamman ma ma'abota shafukan sada zumunta, suka rinƙa wallafe-wallafen cewa aiki biyu ya samarwa ƙungiyar ECOWAS. To sai dai akwai wani abu na bambanci tsakanin Nijar da kuma Gabon wanda ya kamata ku sani. Ita Gabon ba a yammacin Afirka take ba, tana a tsakiyar Afirka ne. A yayin da Nijar take a yammacin Afirka kuma a ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS. Sannan ita ƙasar Gabon ba ta cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Don haka ECOWAS babu ruwanta da juyin mulkin da aka yi a ƙasar Gabon, kuma bai zama lallai ta tsoma musu baki ba. Abin da ya kamata ku sani a taƙaice game da ƙasar Gabon, asalin sunan ƙasar a gwamnatance shine Gabonese Republic. Sannan ita Gabon ba ta cikin ECOWAS domin ECOWAS ƙasashe ne na yammacin Afirka, tana kudu da Najeriya. Najeriya ƙasar Kamaru ita ta raba tsakanin Gabon da Najeriya. Ita Gabon ba a yammacin Afirka take ba, shi yasa ba ta cikin ECOWAS. Ita tana tsakiyar Afirka ne, wato Central Africa. A tsakiyar Afirka ɗin tana gaɓar ruwa ta yammacin tsakiyar Afirka. Mutanen ƙasar ba su wuce mutum miliyan 2.300 ba, kenan ba su kai yawan al'ummar jihar Gombe da take a Najeriya ba. Libreville shi ne babban birnin ƙasar kuma shi ne gari mafi girma a ƙasar. Yaren French shi ne yaren ƙasar a gwamnatance. Sama da rabin 'yan ƙasar Kiristoci ne, sai kuma Musulmai masu biye da su. Ali Bongo Ondimba shi ne shugaban ƙasar da aka hamɓare, kuma ya fara mulki tun shekarar 2009, shekaru 14 da suka gabata. Wannan shi ne tazarcensa na uku wanda sojoji suka masa juyin mulki da cewar babu adalci a cikin zaɓen. Ƙasashen da suke a tsakiyar Afirka, wato Central Africa, su ne akwai Angola, akwai ƙasar Burundi, akwai ƙasar Chadi, akwai ƙasar Guinea, akwai Kamaru, sannan akwai Central Republic, sai kuma Democratic Republic of the Congo, sai ƙasar Rwanda, sai ƙasar Republic of the Congo, sai kuma ita kanta ƙasar Gabon ɗin. Waɗannan ƙasashe su nasu ƙungiyar wacce take irin ta ECOWAS ana kiranta da suna ECCAS, wato Economic Community of the Central African State. Wannan shine dai taƙaitaccen abin da ya kamata ku sani dangane da bambancin da ke tsakanin juyin mulkin ƙasar Nijar da kuma ta ƙasar Gabon. Na dangane da ra'ayoyin mutane da suka rinƙa wallafawa a shafukan sada zumunta cewa yanzu aiki ya zamar wa ECOWAS ayyuka biyu kenan. To dai ƙasar Nijar ba ta cikin ƙasar da Gabon take a ciki, sannan ƙasar Gabon ba ta cikin ƙungiyar ƙasashen ECOWAS wadda Nijar take a ciki. Sai dai a nan za mu yi addu'ar cewa Ubangiji Allah ka sa wannan juyin mulki shine mafi alkhairi a ƙasar Nijar da ma ƙasar Gabon ɗin. Ubangiji Allah ya kawar da dukkan wani sharri ya kuma zaunar da waɗannan ƙasashe lafiya. Amin summa amin.